Alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Taku har kullum wadda kuka fi sani da Fati Slow Motion. To, na ƙara dai dawowa hallau. To, yanzu ina magana ne akan mata 'yan ƙarya. Duk macen da ta hau tashar kwaɗayi, ina tunanin ba tashar da za ta sauka sai tashar wulaƙanci. Idan kina tunƙaho yanzu lokacinki ne, to an jima kaɗan lokacin wata ne. Kullum haihuwa ake yi, ba kuma za a fasa haihuwa saboda ke ba. Wallahi ba za a fasa haihuwa saboda ke ba. Idan juranki kyau, akwai wa'inda aka haifa yanzu yanzun nan sun fi ki komai. Idan juranki diri, akwai wa'inda aka haifa yanzu yanzun nan sun fi ki diri da kyau da komi sun fi ki. Ki zo kina ƙarya, ke ce wannan hotel ɗin, ke ce wannan hotel ɗin, ba ki Abuja, ba ki Kaduna, ba ki ina ne. Haba 'ya'ya mata. Haba 'ya'ya mata. Ba kya tunanin cewan da kina zaune a guri ɗaya, ko Allah dai bai kawo miki mijin aure ba, kina zaune a guri ɗaya. Idan Allah ya yi wannan abin rabonki ne, kina addu'a har inda kike sai ya zo ya same ki, sai kin wulaƙantar da kanki akan titi, sai kin wulaƙantar da kanki a hannun 'ya'ya maza. Yaya za a yi a nan gaba su ga darajarki, su ga mutuncinki, su ga ƙimarki? Ba wannan ba ma. Kin gama Abuja, Kaduna, Zaria, waye, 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 duk kin gama wannan. Girma ya kama ki, kina so kuma ki aure. Kar fa ki tunani fa duk fa wa'innan mazan da suka gama miki layi, ki tunanin akwai wanda zai ce zai aure ki a ciki. Saboda ya san cewan ba shi kaɗai yake amfani da ke ba. Wallahi ya san ba shi kaɗai yake amfani da ke ba, ba kuma zai aure ki ba. A daidai wannan lokacin shine za ki gane ba ma ki da wayau. Kwata-kwata totally abin da kika yi a baya, kin yi shirme ne. To, alhamdulillahi. Ni dai 'yan uwana mata, ina mai jawo hankalinmu da duk wacce take yin irin wannan rayuwar da ta tuba ta kuma gane. Saboda gaba nake jiye mana, ba baya ba, baya ta riga ta wuce. Still har yanzu kina da lokaci, har yanzu kina da dama. Ki amfani da daman nan taki. Ki amfani da daman nan taki don girman Allah, don girman Annabi Muhammadu Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ki fita daga cikin wannan rayuwar da kika sa kanki mara amfani, wanda ba za ta kai ki hanya mai ɓullewa ba. Abin yana min ciwo, ya min ciwo, saboda idan ka yi magana ɗaya biyu sai ka ji mace ta ce, "Za ki mana wa'azi ne?" Wallahi tallahi ban isa in muku wa'azi ba. Ni shawara ce a tsakanina da ku. Ku 'yan uwana mata ne. Dalili kenan. Rayuwar kwalta ba rayuwa ba ce, 'ya'ya mata. Ƙawayena, ina gaya muku, wallahi ba rayuwa ba ce. Idan da a ce wannan rayuwar da kuka sa a gaba, kuka mayar da ita, ita ce cinku, ita ce shan komai naku shine. Wallahi, da ina tunanin cewa wa'inda za su fi ku a kuɗi a duniya 'yan ƙalilan ne. Wa'inda za su fi ku kuɗi a duniya 'yan ƙalilan ne. To amma kuma saboda kuɗin ba ta hanyar halak ake samu ba, sai baya albarka kuɗin. Ba ta hanyar halak ake samu ba, shi sa baya albarka. Kuma ina so ku gane, ƙawayena, 'yan kwalta da masu yawon Abuja waye-waye, duk da mu muke, duk da ku nake.
Idan yau kina tunƙaho ai ke kina yawan yin sadaka, kina yawan taimakon mutane, da kuɗin nan kike taimakon mutane, to ina so ki sani akwai hisabi ranar gobe kiyama. Kin ciyar da su haram, kin shayar da su haram, kin tufatar da su haram. Ran gobe kiyama Allah sai ya bi musu haƙƙinsu. Allah sai ya bi musu haƙƙinsu. Allah ba zai taɓa barin ki ba wallahi. To ku duba, ko iya wannan haƙƙin bai ishe ki ba don girman Allah. Ko iya wannan haƙƙin bai ishe ki ba? To don Allah don Annabi ya kamata a ce mu gyara, ƙawayena mata. Ku gyara. Gyara kayanka ba zai taɓa zama sauke mu raba ba. Kai, da Allah tafi ka bani guri. Sai faman ihu kake min, a? Dan Allah mu gyara. Dan Allah dan Annabi. Mata ku gyara. Ya zamana duk abin da za mu samu ya zamana a ce halak ne. Halak ko yaya take tana da daɗi. Halak ko yaya yake yana da daɗi. Allah ka sa mu dace. Ubangiji Allah ka shirye mu shirin addinin Musulunci. Allah ka ba wa ƙasanmu zaman lafiya. Allah ya kawo arziki mara yankewa a ƙasanmu saboda Annabi Muhammad Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. A ƙarshen bidiyon nan zan sa namban wayata da duk wanda ya kalli wannan bidiyon nawa, idan yana da wani ra'ayi nashi na ƙashin kanshi, zai iya turo min da taƙaitaccen saƙo a kai, ko da saƙon zagi ne ma ni ba matsala ta ba ce. Shi ma arziki ne ma, a zage kan ma arziki ne. To ko shi ne ma mutum ya turo min, in Allah ya yarda zan rinƙa ware ranaku iya karanto saƙonninku kawai zan rinƙa yi. A cikin sati zan cire rana guda biyu wanda kawai saƙonnin masu kallo ra'ayinsu kawai zan dinga karantawa, zan kuma tura shi duniya insha Allahu. Ina tunanin ta nan ɓangaren ma in Allah ya so ya yarda da taimakonku da nawan, in muka haɗa ƙarfi da ƙarfe, ina ga za mu iya achieving ɗin wani abu da yardar Allah da yardar Annabi Muhammad Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Assalamu.